الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum yan uwa musulmi. Huɗubar mu ta yau ta ƙunshi ɓangarori masu yawa ko masu dama. Daga ciki, ko in ce na ɗaya, akwai matsayin maganganun malamai. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai fatawoyi da na bayar a shekarun baya waɗanda suke da alaƙa da matsalar da ake ciki a yanzu. Sannan na uku, akwai dole sai dai a taƙaita su a taƙaice ba tare da tsawaitawa ba saboda yawan ainihin maudu'ai ɗin. Da farko muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mu gabatar da abubuwa na rayuwa da abubuwa na addini. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah cewan duk wanda zai yi makirci ma wannan addini ya kawo masa cikas, Allah ya ruguza shi. Ko yana ambata sunan musulunci ko baya ambatawa, in dai zai kawo wa cikas ma wannan addini ko ya ruguza shi, to Allah ya ruguza shi. Allah kuma ya ƙasƙantar da shi ko ma wasu. Alhamdulillahi, ni yanzu kusan in ce Allah ya hutar da ni. Ba kowa ne zai yi magana a kaina ko a kan da'awata in ce zan yi magana a kansa ba. Yanzu Allah ya hore mini almajirai, ɗalibai, waɗanda duk ta inda ka fito za ka same su. In ka yi magana ta ilimi, za a mayar maka da raddi a ilmance. In kuma ka yi wata magana wadda ba ta ilimi ba da wani yare, to akwai da su maka yaren da kake ji ɗin. Da kun ga wannan ni'ima ce, ko ba ni'ima ba ce? Da yawa malamai ba su da irin wannan, amma ni suna nan birjik. Wasu ma cewa nake ku bari, akwai waɗanda sun isar. To kaga wannan ni'ima ce. Kamar yanzu feji ne a social media. Don saboda mu yi godiya ma Allah, buɗe ta ko'ina. Saboda nan maganganun da kar wani ya ɗauka zan mayar da raddi ma wani ne, bai kai ba, don Allah bai kai ba. Irin waɗannan ba su kai ba, an wuce su, sai dai mu bar su da ɗalibanmu kawai. Tun da duk suka fito za su same su akan hanya. An gane wannan? Yawwa. Haka da wani ya ɗauka wai dan mai da raddi ma wani ne. Ƙungiyar Madakhila ma dan yi magana a kanta, ba specifically akan wani mutum guda ba ne, akan ƙungiyar dan yi da manufarta da sharrinta shi nake so in yi, amma ba kan wani mutum guda ba, bai kai ba. An gane wannan? Tayyib. A maudu'inmu na farko, ko mu ce topic ɗinmu na farko, shine matsayin maganganun malamai. A Lokuta da dama na sha yin magana a matsayin maganan da wani malami zai faɗa ko wata fahimta tasa ko wani ra'ayi nasa da zai faɗa. Wadda wannan ra'ayin da zai faɗa ko fahimta tasa ba maganan Allah ba ne, ba maganan manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Cewa duk wanda ya faɗi magana kowaye fa, ban yi istisna'i ba, in dai magana nan ba ta Allah ba ta manzon Allah ba ne, to ana da daman a mayar masa da raddi, musamman idan kai ka fahimci abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ka mayar masa da raddi kowaye fa, in dai ba Allah da manzonsa ba, su ne ba a mayar musu da me? Da raddi. To amma matsalar shine har zuwa yanzu akwai waɗanda ba su bambance maganan malamai da maganan Allah da maganan manzon Allah. Ba sa bambancewa. Har yanzu ba sa bambance matsayin maganan Allah da ta manzonsa da matsayin maganan wani malami daga cikin malamai. Musamman 'yan ɗariƙu, 'yan gargajiyan Izala ta Jos, haɗa da 'yan Madakhila da sauran ƙungiyoyi da yawa. Wallahi har yanzu ba su fahimci matsalar ba, ko sun fahimta kuma sun ƙin fahimta. Tajahul kenan. Ka fahimci abu ka ƙi fahimtansa. Ɗariƙanci ne, ƙungiyar wani malami ya faɗi magana a mayar masa da raddi, kai sai ka ɗauka cewa raddin nan da aka mayar masa, sai ka ɗauka ba daidai ba ne. Kai a ganinka a ƙungiyance, a ɗariƙance, shine cikakken biyayya wa shugaban ƙungiyan ko shugaban ɗariƙan, shine duk abin da ya faɗa a yarda. In ba yi haka ba, ba a masa ɗa'a ba, ba a masa biyayya ba, ba a mutunta shi ba. Kai hasali ma, wanda yake cewa idan wani malami ya faɗi magana ta saɓa ma Ƙur'ani ko ma hadisi, a bar masa, to suna yi wa kallon wannan mutumi ma ɗan tawaye ne. Musamman ƙungiyar gargajiya ta Jos, za su iya kiran ka ɗan tawaye a lokacin da ka saɓa wa malaminsu, a lokacin da ka ce ga wani malami ya faɗi magana, ko Imamu Malik, ko Imamu Ahmad, ko ma waye in ya faɗi magana, ka ce wannan magana ta saɓa ma Ƙur'ani da hadisi, to abin da za su ɗauke ka kawai, kai ɗin ɗan tawaye ne. Tir da irin wannan fahimta, tir. Ba kwa bambance maganan Allah da ta manzo Allah da maganan wani? Wannan ɗariƙanci ne. To in ba mu bambance maganan Allah da ta manzo Allah ta wani ba, to ai ba mu ma yi addini ba. Mun yi addini? Wallahi ba mu yi addini ba. Sai mun yadda maganan Allah ta manzo ita ce special, special ɗin magana, special. Amma in ba su ba, duk wani wanda ya yi magana, za a iya mayar masa da raddi, za a iya tsokaci a kanta, za a iya bujire mata, za a iya kauce mata, za a iya jifa da ita, kamar yadda Imamu Malik ya ce kowa zai iya faɗan magana a jifa da ita, ko ma waye, sai Allah ya nuna, ya ce sai dai manzon Allah. Wa ma minna illa raddun wa mardudun alai. Kowane ɗaya daga cikinmu zai iya faɗan magana a yi masa raddi, a yi jifa da ita, a yi watsi da ita, ce sai dai manzon Allah kawai. Har sahabi, sahabbai nawa suka faɗi magana aka yi jifa da ita? Sahabbai nawa, maganganu nawa? Na sha irga muku a nan su da yawa in kuka duba karatuttukanmu na shekaru aro-aro. Sahabbai da yawa sun faɗi magana an jifa da ita, an yadda ita a kwandon shara, suna nan da yawa, saboda ta saba ta manzon Allah.
Ra'ayinsa ya faɗa, fahimtarsa ce. Kuma ba a fifita fahimtar wani ko ra'ayin wani akan na manzon Allah. Manzon Allah da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin, ya ce ku bi sunnata, sai in babu sunnarsa ake ɗaukar sunnan wani. In akwai maganar manzon Allah ba ɗaukar maganar wani. Abdullahi ma sai ce an yi kusa muku ruwan duwatsu, ina ce muku Allah da manzon sun ce, kuna ce Abubakar da Umar sun ce. Wannan mun sha karantawa bila adadin, wanda yake bin mu ya san wannan. To amma yau mun wayi gari waɗanda suke ƙaryan sunna, ba babu ce suke ma ƙaryan sunna, suna ganin wani malami ya kai matsayin da in ya faɗi magana ba za a ja da shi ba, ba za a ce wannan magana tasa ne an bar masa ba. Wannan ɗariƙanci ne, wannan ƙungiyanci ne, madakhilanci ne. Akwai a ce ga wani malami ba a isa a ce masa wannan ra'ayinsa ne an bar masa ba, fahimtarsa ne an bar masa, ba a isa a faɗi haka ba. Ina da mu je don ɗariƙanci, ƙungiyanci, kuma ka ji mutum yana cewa shi ahlus sunna ne. Wallahi baka banci sunna ba, wallahi baka san inda sunna ta sa gaba ba. Sai radda ka yadda cewan tukunna a duniya nan kowa zai iya faɗan magana, in ta dace da Qur'ani da hadisi a ɗauka, in ta saba a yi masa jifa da ita, tukunna ka zama, tukunna ka fahimci me inda sunna ta sa gaba. Hatta kai ma wai malami bai faɗi magana ka ce wannan ra'ayinsa ba ne. Kai, Allah ka ba mu fahimta na addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini. Wala iyakan alheri fahimtan addini, ka gane matsayin Allah, ka gane matsayin manzon Allah, ka gane matsayin wanda ba su ba kuma ka ajiye shi a matsayinsa, ka ajiye shi a matsayinsa, ka ba shi matsayinsa. Wallahi da 'yan ɗariƙu da 'yan gargajiya su a nasu fahimtansu a ra'ayinsu, cikakken biyayya wa malami shine duk abin da ya faɗa ka ɗauka ka yi, duk abin da ya faɗa ka ɗauka ka yi. Kada ka musanta ko da abin ya cancanci a musanta shi. Kada ka yi masa raddi ko da ya cancanci a masa raddi. Wani abin da suke tafiya kenan. To wannan ɗariƙanci ne, ƙungiyanci ne. Mu wannan sarƙan mun tuni mun cire shi mun yar. Wannan takunkumin ba wa wuyanmu. Domin dukkan waɗannan malaman da kake tutiya da su har kake ganin ba a saba musu, wa aka aiko? Akwai annabi a cikinsu? Akwai manzo a cikinsa? Wa aka aiko? Me? Su mabiya ne, mu mabiya ne. Wallahi tallahi babu bambanci. Wallahi babu bambanci. Yau Shehu Tijjani in ya faɗi magana ta dace da Ƙur'ani da hadisi, a bi. Yau Idrisu in ya faɗi magana ta dace da Ƙur'ani da hadisi, a bi. Yau in Shehu Tijjani ya yi ƙarya ma Allah, ko ya yi ƙarya wa manzon Allah, ko ya faɗi magana ta saba da Ƙur'ani da hadisi, sai a jefe shi da ita. Yau idan Idrisu ya faɗi magana ta saba ma Ƙur'ani da hadisi, ko ya yi ƙarya ma Allah, ko ya yi ƙarya wa manzon Allah, sai a jefe ni da ita. Ko ba haka ba ne? Yadda aka aiko manzon Allah zuwa gare ni, haka aika zuwa wajen Tijjani, zuwa wajen Inyasi, zuwa wajen Barbahari, zuwa wajen kowa, zuwa wajen Imamu Malik, ba bambanci. Dukanmu mabiya ne, dukanmu manzon Allah za a tambaye mu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce za mu tambaye ku, za mu tambayi manzanni, manzanni za a tambaya, mu za a tambaye mu kun musu biyayya, su za a tambaye su kun isar. Ma ba za tambaye ka wani malami ba, don ba aiko maka shi ba. Amma yau ɗariƙanci, ƙungiyanci ya dawo ya samu guri yana so ya zauna tsakaninmu. Har yau in ka ce wai maganan wani malami tasa ne a bar masa, ana ganin wai laifi ne ma faɗan haka. Wai haka ma laifi ne? Hau! Allah ka tsare mu. Don hakan nan, maganar da ba a jifa da ita, maganar da ba a canki-canki, ka zaɓi na zaɓe ka ƙi na ɗauka, shine maganar Allah da manzonsa, ba canki-canki. Sami'ina wa ata'ana. Mun ji, mun bi. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi Liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. In dai kai mumini ne, in dai ke mumina ce, in aka ce Allah da manzon sun faɗi wani hukunci, kawai abin da zaka ce mun ji mun bi, ba wani abu bayan wannan fa, ba zaɓi, ba canki-canki, ba ra'ayi, kawai bi ne, sami'na wa ata'na. Amma bayan su ba, bayan su wallahi muna da zaɓi, ko mai fahimtanka ko mu saba maka, ko kai waye kuma. An fahimci wannan ko ba fahimta ba? To Allah ya raba mu da ƙungiyanci da ɗariƙanci. A gurguje, saboda na gaya muku ba na son in tsawaita don topic ɗin yana da yawa. Mu je na biyu. Halin da ake ciki ɗin nan a kwanan nan, wasu 'yan ɗariƙu da wasu 'yan ƙungiya, wani abin da suka yi ko kuma suke ci gaba da yi shine sai su je su gutsuro magana ta waɗanda suke wannan gutsar-gutsar ɗin, kowa da manufarsa. 'Yan ɗariƙu akwai nasu, 'yan shi'a akwai nasu, 'yan ƙungiya akwai nasu, kowa da manufan da yasa yake gutsurowa, kuma kowa kan gutsuro inda ya yi masa ne, ba a kan gaba ba. Su isar da ita da manufan da kai ba ita ce manufanka ba. Lokacin da kake magana ma wannan tunanin bai kwakwalwanka, amma yanzu da ke azzalumai ne, maƙiya Allah ne, ba su imanin tashin kiyama ba, sai je su yanko magana su isar da manufan da su suke so su cimma. Ba su tunanin tsayawa a gaban Allah, Allah ya tambaye su, ba sa wannan tunanin. Kai abin da suke wa Albani kan ma yanzu, idan ka bi akan wannan matsala da ake ciki yanzu a Najeriya, sai ka ɗauka kamar maganganun suna cin karo da juna, ko ba ka bane? Can kamar yana goyon bayan zanga-zanga, can kuma yana faɗa da zanga-zanga. Ko ku gani abin da suke bane? Ba ku gani? To ni ma haka suke mini, sai su ɗauko maganganuna nan kamar ina goyon bayan zanga-zanga, nan kamar bana goyon baya. Kaga duk mai kawo wannan cimma manufa. Shi mai son ya kare zanga-zanga sai je ɗauko maganarka da ta yi kama da a yi zanga-zanga sai saka. Shi kuma da yake so ya haramta zanga-zanga sai je ɗauko maganarka ko fatoyin da ka bayar wata ke magana haramcin zanga-zanga sai zo ya saka. Kaga an rikita al'umma, shi kuma ya cimma manufarsa. Amma in duk da ku mun adalci, tun da wannan matsala ta taso, za ka kawo min kalma ɗaya da na yi magana akan zanga-zanga na ce ko halal ne ko haram ne? Tun da wannan matsala ta har zuwa yanzu, ka kawo min karatu ɗaya da na yi taka ko da ka yi taliki a kai. Sai na ce masa, me kake ganin yake tilasta sai na yi ta'aliki? Suna so su haɗa ka da gwamnati. Ba wani Aminu Nasaru ne ma. Na ce masa, bawan Allah, ka yi haƙuri, wallahi ba mai kare ni sai Allah. In ka toshe nan ma za su buɗe nan. Kawai maganin wani abu dogara da Allah. Kullun yusibana illa ma ka ciki. In yaƙan azzalumai ne. To yanzu da na ce a yaƙi azzalumai, na ce a yaƙi Tinubu? Ya zo ya ce da shi ake, sai mu ce to da kai ake. Kuma ka yadda kai azzalumi ne kenan. Yawan gwamnan Bauchi ya ce da shi ake, ya ce da shi da kai ake. Ka yadda kenan kai azzalumi ne kenan ko? Eh? Maganar zalunci wa muka yi, kuma maganar zalunci ne ya ƙunshi duniya ne ga baki ɗaya, ba wani ka ambata ba. Ko wani muka ambata? Shin manzo Allah, mutanen Makka da ya yaƙa, su wa yaƙa? Azzalumai. Dan Fodiyo da ya yaƙi a ƙasar nan, su wa yaƙa? Azzalumai. Muhammad bin Abdul Wahab da ya yaƙa, wa ya yaƙa? Azzalumai. Mahadi na Sudan da ya yaƙa, wa ya yaƙa? Azzalumai. Yaƙan azzalumai kuma a sa a yaƙe su, wata sabuwar magana ne hada ce wai wai fito ne taliki akan ta, in janye, in janye me? Kun ga demokuraɗiyyar nan? Wallahi ina da hali yau da zan iya yaƙatta da ba abotanta, wallahi ba za ta kwana ba. Wallahi ba za ta kwana ba. Ta ba saboda ba mu da hali ne.
Sai da kar ka ɗauka wata magana ne wai yanzu ka je ka ɗauko ta shekarun baya ka saka don ka ɓace ni, yanzu ma a kanta nake. Duk abin da ka yi ka je ka yi, ba in abin da ya fi zuga ka je ka yi. Ka je ka yi. A ba ni ba da munafurci ba, na kuma ɓoye ra'ayina ko fahimta ta. Yawwa, amma matsalan kidahumai ne, balidai ne, wawaye ne, waɗanda su ba sa fahimtar saƙon da ake isarwa. Kana gabas suna yamma, kana kudu suna arewa, ba sa fahimta, ba sa fahimtar saƙon da ake so a isar, ba sa fahimta. Saboda haka dan ka je ka ɗauko fatoyi na ko magana na wani raddi da ka zo ka saka a yanzu a daidai wani lokacin da ake ciki don ka haɗa da gwamnati, kai aikin banza, aikin banza kai. Yawwa, kai ne kake tsoron ɗauri, kai kake tsoron kamu, kai ne an kama ka za ka fito ka yi raki, kai ne ka fito ka yi raki. La'allan ka yi wasu maganganu ma ka janye su. Tun da nake nan ka taɓa jin wata magana da janye ta yau sama shekara 30? Ka taɓa ji? Saboda duk maganar faɗa ba wai nakan faɗa ne da ra'ayi ko ban da dalili ba. Duk maganar faɗa sai na yi tunani a kanta, sai na tanadi hujja na. Ba wai nakan faɗi magana ne in zo in nemi hujja ba, sai na nemi hujja tukun nakan faɗi magana, saboda in ta taso ma akwai abin da dan kare kaina. Saboda wannan magana ba gyara a cikin ta, haka na faɗa. Eh, za mu zuga a yaƙi azzalumai, za mu zuga. Wa harridil mu'minina alal qital, aka ce manzo Allah ce, manzo Allah ka zuga mu'minai su yi yaƙi, ka kwadaitar da su su yi yaƙi. To sai me kuma? Wata sabuwar magana ne? Ayan da mu ji tsoron fassara don wani dan kwangila, dan wani abu. Allah sawwaka. Abu na gaba shine malaman Najeriya kan demokuraɗiyya. Wallahi malaman Najeriya yawancin sun samu ruɗu akan demokuraɗiyya. A ganin ku me yasa suka samu ruɗu ne malaman Najeriya ne kan ne? Son zuciya ne? Da kwaɗayi? Eh, son zuciya da kwaɗayi dai haifar musu da wannan. Wallahi malaman Najeriya in kana bin su sun samu ruɗu. Son zuciya kuma ya kai su. Kun san da yasa ce sun samu ruɗu? Ku biyo ni ku ji. Idan lokacin yin rijista ya zo na zaɓe, voters card, sukan ce wa mutane ku fito ku yi rijista don ku samu daman zaɓe. In ba ku yi rijista ɗin nan ba, 'yan kudu da wadda ba musulmi ba da su mamaye siyasa ɗin, ya zanto sun fi ƙarfinmu, sun mulke mu. Da haka nan mun san demokuraɗiyya nan dai kafurci ne, ba ta halatta, amma bisa darura ku je ku yi. Suna faɗa ko ba su faɗa? Haka ma suke faɗa. Bisa darura ku je ku yi. Haka ne? In zaɓe ya zo, har matan aure na kulle sai an kai su, ku fita ku yi layi, saboda darura ne, saboda in ba mu yi zaɓen nan ba kafirai za su hau kanmu, sallan ma da iya haɗa mu, kaza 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 kaza. Har mata su fita suna layi, ga layin maza ga layin mata. Haka ne demokuraɗiyya ko? In suka zo suna kana cewa demokuraɗiyya nan, suna faɗa ko ba su faɗa? Tayyib, mun ji. Wajen voters card darura ta shigo, wajen zaɓen mata su yi layi darura ta shigo. Haka ne? Wajen ayi demokradiyyan kanta demokradiyya ta zo ko? Darura ta shigo ko? Kuma dukanku mun yadda darura takan sa ka aikata abu na haramun. Haka ne? Ba mai ji akan wannan ittifakan. Darura takan halatta maka abin da yake menene? Haramun. To amma lokacin da talakawa suka fito suke neman haƙƙinsu, suka yi amfani da yaren da su 'yan siyasa ba sa jin sa sai shi bisa darura, to wannan kan haramun ne amfani da wannan daruran. Eh, wannan kan haramun ce. Kowane malami da ka ji shi da ɗan rawaninsa. Nan ka darura ba ta aiki. Nan ka a darura ta bihul mazurat babu ita, a can ne take aiki. Da Allah ba su samu rudu ba?
Alhali a Roman demokuraɗiyya duk su kafirai suka kafa ta, demokuraɗiyyar ba ta tafiya sai da wannan. Kai, a demokuraɗiyya ba a zaɓen mutum a zuba masa idanu. Ba a zaɓen sa a zuba masa idanu. Sai an sa masa idanu, ana magana da baki, ana rubuce-rubuce, tukuna ya dawo hanya. Ko ba ka suka ba a wurinsu ba? Sai sa babban roman demokuraɗiyya su a wurin shine demonstration, zanga-zanga, neman 'yanci. Su suka kawo da kuma sun san ba wahayi ba ne, ra'ayi ne. Zai yi karkata da wani ra'ayinsa ɓacecce, ko ba gane ba ne, sai suka kawo wannan. Siyasa baya jin yaren ka ce masa ka ji tsoron Allah, shi baya jin wannan. Ya ce shi bai san wannan ba. Kawai abin da za ka gaya masa, za ka faɗi zaɓe. Ba a yin suka je. Ko abin da suka faɗa suna ganin gaskiya ne, ba shine gaskiyan ba. Kun san da yasa ba shine gaskiyan ba? Wallahi kafin su je gurinsa, shugaban ƙasa ya san me zai yi a bar wannan zanga-zanga, ya fi ku sani. Kai yaro ƙanƙani ma cikin mu nan ka zaɓe shi. Yau gwamnati in tana so a daina wannan zanga-zanga, ta san me za ta yi. Ta sani. Ba. Ai kamata yadda kuka je, abin da ka sani shi ya kawo mu. Wannan subsidy da ka janye shi a radda kawo ka faɗa, shi ya jawo musiba. A gaban zaɓe ya zo, da mu janye maka, ba za mu ci a zaɓe ka ba. Wannan kawai an gama, ku taso ku dawo, kawai an gama saƙon. Amma sai suka je suna cewa wai a jama'a sun shiga halin ƙaƙa na kai, akwai yunwa a ƙasa. Akwai da bai san wannan ba, shi bai sani ba. Bai san yadda ake sayar da buhun masara ba ne a kasuwa? Buhun shinkafa bai san yadda ake sayarwa ba? Bai sani ba? To na me ku je ku gaya masa? Ku gaya masa in bai dawo da subsidy ba zai faɗi a zaɓe. To wannan yaren zai ji shi. Kuma in ba wannan suka faɗa, duk abin da suka faɗa ƙarya suke yi. Koram ne kawai. Wallahi koram ce. Wannan cuta ne, an san cutar ga maganinta, sai dai kawai ba za a yi ba ne. An san cuta, an san maganinta. An yi diagnosis ɗinta, ga kuma medication. Sun sani. Wani ƙarin kwaram ne kan kwaram. Kuma ma ai too late ma. Yanzu na ku je wajen shugaban ƙasa. Da duk ba ku sani ba. Oh, kenan ahe abin da yaran suka yi kenan ya yi tasiri. Kenan yaran suka sa kuka je. Ahe kuma kuna jin yaren yaran. Kuma kuna jin yaren su. Su ma suna ji. Ahe malamai ma suna jin wannan yaren. Ni na ɗauka 'yan siyasa ne ko suke jin wannan yaren. Wallahi ni ban ɗauka malamai ma suna jin yaren yaran nan ba da suke amfani da shi. Ni na ɗauka 'yan siyasa ne kawai suke ji. Ahe malamai ma suna ji. Har sun tayi da 'yan manyan rigunan su da rawanan sun je wajen shugaban ƙasa. Oh, inna lillahi wa inna. Allah ka sa mu yi abu domin ka. Ba don wani ba, ba don tsoron wani ba, ba don shakkan wani ba, ba don Allah ka sa mu yi komai khalisan liwajhika. Kai, inna lillahi. Wallahi malaman Najeriya suna ban mamaki. Yanzu ashe kuma kuna jin wannan, kuna jin sa? Ni na ɗauka 'yan siyasa ne kawai suke ji. Saboda ku kun ci kun yi ɗima-ɗima da ƙattan ciki ko? Ku hau mai kyau, ku sa mai kyau, ku ci mai kyau. Wasu kuma na masara ma ya gagara. Yanzu ne kuka san at this very moment. Too late. Allah, wannan bai jawo muku daraja ba, ya jawo muku kaskanci ne ma. Yanzu ne kuka gane halin da ake ciki? Yanzu ne kuke understanding ɗin this language ɗin ko? Kai. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah ka sa mu yi abu domin ka. A'a. Very surprised. Wato malaman Najeriya komi darura tana shiga, amma neman haƙƙi ta hanyar yaren da suke ji baya shiga nan. Nan ga kowa iya kalmar haramun. Kowa haramun, haramun, haramun. Mun yadda haramun ne, amma daruran fa ne, muna maganar darura ce fa. Mu ce zanga-zanga halal bace, amma wai ba darura ita?
To yanzu dubi sharrin Madakhila, wannan ƙungiyar. Wato duk cikin ƙungiyoyin zamani na ba mafi sharri irin ƙungiyar Madakhila. Kun san dalili? Su gaba ɗaya ma tukunna ba su yadda ma a yi demokuraɗiyyar bisa darura ba. Don ba za ka taɓa jin sun zaɓe ya zo ko lokacin voters card su ce a ji a yi ba. Ko in zaɓe ya zo ce a ji a yi, ba ruwansu, ba su yadda ma a yi ta bisa darura ba. Ka gane? Ba su yadda ba ma. To wani abun mamaki, the worst part ɗin shine idan aka kafa gwamnati ko a darura a yi ta ba, sai su ce to aka ɗauka 'yan kwangila ne. Wallahi haya ne, haya azzalumai suka ɗauki hayansu, su kare musu abincinsu, su kare musu tuwansu, su kare musu zaluncinsu. Ƙungiyar Madakhila hayansu aka ɗauka, 'yan haya ne. Duk abin da za ka in ka taɓa gwamnati, za ga ɗan Madakhila jijiyarsa nan wuyansa ya tashi, idonsa ya yi ja, don za ka toshe masa abincinsa, za ka toshe masa. Amma in ba iskanci ba, ba kwa kwaɗaitar da mutane su je su yi voters card, ba kwa kwaɗaitar da su su yi zaɓe, ba ku yadda ma a bisa darura a yi demokuraɗiyyan ba, kuma aka zaɓi mutum bisa demokuraɗiyya, kuma kuka fito kuke kare su. Kai, ku 'yan iska ne wallahi. Wallahi ku 'yan iska ne, ba ku da mutunci. Wannan iskanci ne ai. Abin da bai shafe ka ba, ina ruwanka? Kai, yau da za a yi juyin mulki a ƙasar nan, wani ɓacecce ya zo ya hau, wallahi sai sun koma bayansa, sai sun koma bayansa da sunan kuma su siffanta da khalifa, irin ɗan da ya khalifa haka za su yi masa, haka ne mana, ba sa bambancewa, ba sa bambancewa. Ce malam, wallahi in ban da darajanka da kaɗan kusanto da su, suka ce wallahi dama mu taɓa ɗaukar muna sauraron su, waɗanda ba ma sauraron su. Suka ce kai ne da kaɗan buɗe ƙofa har suka raɓe ka muka saurara. Suka ce wallahi yanzu mun daina sauraron su. Da yawa mutane suka ce wallahi malam, jawo su da kai yasa muke sauraron su, amma wallahi dama in muka zo shafe su ma wucewa muke. To yanzu ina maka nasiha, ka daina sauraron su. In dan ni ne, ka daina sauraron su. Ba shikenan ba? Tunda ba gyara suke nufi ba. Sun zo ne su kare azzalumai. Kowane malami za a ci mutuncinsa, amma banda ɗan siyasa. Ulu da mai. Yawwa. Ka wurinsu. Kenan manzo Allah ba aiko shi wajen shugabanni ba. Su kan an bar sai abin da suka ga dama ko? Ko? Su ci karansu ba babbaka. Yanzu wannan zaluncin da ake yi, in malami bai yi magana ba, wallahi sai Allah ya tsine masa albarka. A lokacin da aka ce ƙasan nan mutane suna cin ganye, suna cin tafasa, yaɗiya, tafasan ma babu, amma cinye ta, ɓuntu wasu suna ci, ruwan ɗan wake ana sha kaman akuya, dusan awara ana ci. A wannan lokaci ne aka ce wai jirgin da shugaban ƙasa na ruwa zai zaga an sai shi biliyan 5, biliyan 5. Jirgin sama na yawace yawace. Aka ɗauki biliyoyin kuɗi aka biya ma 'yan majalisa su sayi motoci. Kuma wannan zalunci, a matsayinka na malami ka ja baki kai shiru, baka tayi ka je wurinsa ka ja shi a labule kamar yadda kake faɗa ba. Ka ce wannan abin da kai zalunci ne, baka fito fili ka faɗa ba. Me za ka gaya ma Allah ran tashin kiyama? Me za ka gaya ma Allah? Kai, kun san cewan Umar ya yi wani abun da a dukkan hukunce-hukunce na musulunci bai yi su ba? Amul Majja'a, shekarar da aka samu yunwa a Madina, ya ce kar a yanke hannun ɓarawo. Amma ka taɓa jin wani hukunci da Umar ya ce ga wani abu ya taso a wani shekarar ka aiwatar da shi? Me yasa Umar ya yi haka? Ya fahimci saboda yunwa ita ta sa waɗansu yin sata, ba dole ta saka su. Dole ta saka su. Kai, kun ga huɗuban nan da nake yi? Yanzu magana da nake? Wallahi idan ina jin yunwa ban isa na yi ta ba. Jiri dai kama ni. Dan energy ɗinka shine abinci. Allah ya kaddara ba za mu rayu sai da abinci. To a hana ƙasa abinci, a kawo mana talaucin da ba Allah ya kawo mana ba. Ku azzalumai ne, ku dangana ma Allah.
Ku malamai, dan ku azzalumai ne ku dangana ma Allah. Me yasa manzo Allah ya ce in kun ga barna ku kawar? Babu barna aka ce a kawar? Oh, akwai barna ko? Man ra'a minkum munkaran ko falyughayyirhu bi yadihi ko fa illam yazbi bi lisanihi fa illam yazbi bi qalbihi. Aka ce kawar da barna da hannu in da ka iya, in ba ka iya ka zo da baki, da baki maka kiyan zuciya. Mun ce barna akwai ta. To yanzu waɗannan sun hana yi maganar barnan ma. Kar a kawar da hannu, kar a kawar da baki. Wallahi yau da za a yi ba, waɗannan miyagun sai sun koma gindinsa. Su uwarsu ba ta mutuwa, ubansu baya mutuwa, ba su maraici, saboda ba za su faɗi gaskiya ba. Kuma an kabe duk malamai magabata, da wadda aka daka da wadda aka ɗaure, akan me aka ɗaure shi? Su ba suka ɗaure, su ba suka dake shi? In ce zaliman shugabanni ne sun ɗaure, suna kan suna goyon bayan su. Yanzu ni korana da aka yi daga Bauchi, da a tsare ni da aka yi, da na bi abin da gwamnati take so, ɗaya dai same ni? Zan bar Bauchi? Za a kai ni kurkuku? To wannan fa ita ce gwagwarmaya waɗanda waɗansu malaman ba za su iya ba, mu da muke iya ko suke cutar da mu da bakinsu. Su ba za su iya yi ba. In an nan kama su je suna raki su cire hula. Kuma mu shine suke so mu zama kamar su matattu. Abun rainawanku malamai. Amma azzaliman shugabanni su yi kun shiru saboda suna da kurkuku, suna da bulala, suna da DSS, suna da police, suna da sojoji. Saboda mu ba mu da su ku zage mu. Haka ko ba haka ba ne? Saboda mu ba mu da su. To mu muna da Allah. Muna da Allah. Muna da Allah. Saboda kan nan malamai sun ba mu mamaki a Najeriya. Kuma fatawa takan zo da yanayin da mutane suke ciki. Wallahi dan iya ce maka bara, dan iya ce maka abu halal ne, bana ce maka haramun ne. Saboda yanayi. Zan iya ce maka abu haramun ne bana, bari ce maka halal saboda yanayi. Dubi, a shekarun bayan ka tambaye ni ƙwallo, wallahi ce maka halal ce. Shekarun baya can ba, 40, 50, wallahi ce maka halal ce. Ka san dalili? A wancan shekarun ƙwallo abin da aka ɗauke ta kawai exercise. Wartsake jinin jiki, samu energy kai training. Amma yanzu ƙwallo fa, wallahi na ce ma ƙwallon yanzu haramun ce. Saboda caca, ba ma nuna tsaraici ba, alwala wal bara ma ƙwallo ta kau da shi. Kaga musulmi yana son kafiri fiye ma da yadda yake son musulmi. Kaga musulmi suna faɗa kan wani ɗan ƙwallo kafiri. Kaga ya shafi aƙida. Kaga wannan ya kace ƙwallo haramun ne, ana caca da ita. Wani ma aka cinci sai kan yi hanging ɗin kansa, yakan rataye kansa, gashi da ya fata waro a Kamaru. An kashe musulmai bila adadin a Lagos, ba a san adadin su ba. Kuma lokacin shi yake gwamna. Shi yake gwamna. Bai ko to daga baya kun ci gaba da sai da hotunansa? Me yasa? Yanayi, situation, atmosphere. Sai sa malamai suke cewa tatagayyarul fatawa bi tagayyur zaman. Fatawa takan canja saboda canjin lokaci, yanayi. Akwai magana da yanzu ɗin nan zan yi ta saboda yanayi, gobe ba zan yi ta ba. Akwai magana da zan yi ta gobe, jibi ba zan yi ta ba. Yanayi ne. Da haka ku je ku riƙa yanko maganar mu na baya kuna sakawa. Wannan cutarwa, kuna ma cutar da kanku. Kuma aka ce za a yi muku haka, ba za ku, ko shehin ku da yankowa, ba za ku ji daɗi ba. To amma mu alhamdulillah mu ba ma wannan. Ba ma wannan. Ba ma wannan. Saboda muna ƙoƙari mu kwatanta adalci ma kowa. Ba za mu je mu ɗauko magananka da wani yanayi ya sa ka yi ta ba, yau kuma babu wannan yanayi mu zo mu saka wa mutane don mu bace ka. Ba ma wannan. Ku kuke yan ɗariku, saboda ba ku tsoron Allah, dillalan sharri, yan bid'a, ku kuke wannan da ire-iren ku. Mu ba ma wannan. Za ka taɓa ganin mun yanko maganan wani mu dan mu isar da wani manufa ba. Sai sa yanzu ka shiga social media sai ka ga an yanko maganan Jafar, an zo an saka wata maganar sa ta saba wannan, an saka, an ɗauko maganan Albani, an saka, an ɗauko ta maganar sa ta saba wannan, an saka. Ba san kowanne da yanayin da ya sa yi wannan maganan ba. Ba sani ba, saboda ba adalai ba ne. Ba adalai ba ne. Yasa an ce maka ni yanzu akwai fatawan dan bayar a yau in ce halal ne, gobe in ce haramun ne, saboda yanayi da komai.
Saboda mulabasat, amma su waɗannan da ba su da ilimi, kidahumai, ba su san wannan ba. Kawai su so suke yi magana ko a samu contradiction, warwaran juna, ko kuma su isar ma gwamnati saƙon da suke so a wannan gurin, a suna cewa kai ɗan ta'adda ne. To ni ɗan ta'adda sai sau nawa ka gaya mini? In ce mun ɗan ta'adda zai cutar da yanzu ba na numfashi. Ko kuwa? Aikin banza. Wallahi ka makara, ka makara. You came late. Ka makara. An faɗa, an faɗa, an faɗa. Jami'an tsaro ba irin wanda ba turo anguwan nan ba. Wani ya yi shekara guda saboda ni, wani ya yi wata 6 ya saboda ni, sai da ya zo tashi ya gaya mini. Ya ce a sami aka ba. To, kai da aka gaya wa DSS Malam Idris? To na je gidansu ma Abuja sun riƙe ni. In ce iyakanta kenan, an hutar da ni ba sai sun zo nan ba. Nan ma an kai ni, na kwana a wurinsu. Kwana nawa? To sai me kuma? In kurkuku ne na je, in CID ne na kwana a kurkuku a cell ɗinsu. To sai me kuma? To yanzu ni ɗan shekarun da suka rage mini kuma da me zaka Sai me kuma to? Aikin banza, ka hutar da kanka, mala'ika ba dai hutar da kai, don Allah ka hutar da kanka. Wawa, kana wahalar da kanka. Kana wahalar da kanka. Allah sauwaka. So gaskiyar magana, malaman Najeriya ni sun ban mamaki wallahi. Ko ina kun yarda da darura, amma wannan gurin ba ku yarda da darura ba. Kuma daruran ta sa aka yi muku amfani da yaren da gashi kuma kun ji shi. Kuma kun ji yaren har kun tashi du. Balle mutane suka ce da kuɗinsu suka saya. Ku zo ku barar musu ko? Su ba za su muku cushe ba. Ɗan Najeriya, kuna shi ke su barku. Su kashe billions of naira, su je ga wannan kujeran. Sun zo suna cin taliyansu. Kawai ku zo ku bakar suna kallo. Wato kuna so su ci taliyan ƙarshe. Duk wata gwamnati ba ta san in ana zanga-zanga, ƙarshenta ne yake ƙoƙarin zuwa. Su sun san haka. To yake da hannu su naɗe ko? Suna kallon ku. Kuna ce ba ma yi, ba ma yi, ba ma, shikenan sai shiru ko? To ai kun yi sa'a ma, da in ta tsaya an sa muku masu sata ne. Da ba turo 'yan sanda sojoji suka dinga harbe ku ba. Don ƙarshen abin kenan. Wallahi ƙarshen abin kenan. In aka bar ku da waɗannan barayin da aka muku cushen, wallahi shi ma ku gode ma Allah. Shi wasu kuma suka sai su ɗora. Haka ake. Haka ake. Sai kar ka ɗauka za ka samu abin cikin sauƙi. Ko me da iya yi a kanka. Yawwa. Da mulki da ka iya cutar da wadda ba ka so. Saboda haka in zaɓe ya zo ku yi hatara. In zaɓe ya zo ku yi hatara. Ku yi hatara. Yawwa. Ba abin da zan faɗa a nan wadda ban faɗe shi a nan ba. Aka yi amfani da malamanku, aka yi amfani da sarakunanku, aka tara musu kuɗi, suka karɓa suka ci, to yanzu ga halin da kuke ciki. Ga halin da kuke ciki, yunwa gidan kowa da shi in ba mai arziki ba. Kuma ku kuka jawo. Da malamanku, 'yan kwaram, 'yan raraka, ko ba su ba ne? Kullum addu'a a gidajen shugabanni, da waƙe-waƙe a gidansu da sunan addu'a, ko ba su ba ne? Da 'yan rawaninsu. Kullum raraka. Kullum raraka. Yawwa. Kullum raraka. To ku yi hatara. Wallahi. In baka koyi darasi da na gaba ba, in ka koyi darasi a kanka, to abu ta ɓaci kuma. In dai a kanka za ka ɗauki darasi ba, ka ɗauki darasi wajen wani don ka kare kanka. Yawwa. Allah ya ji kan Sa'adu Zungur. Wannan waƙa ya yi ta ina jin sama shekara 60. Ya ce in kuka sake jama'ar kudu suka ɗau mulkin Najeriya, kowa zai sha wuya. Da ya ce don an sha bamban bisa manufan mulkin Najeriya. Ce in kuka sake mutanen kudu suka ɗauki mulki, sai kun sha wahala. Shekara 60, Sa'adu Zungur ya mutu tun kafin mu samu 'yancin kai. Ya yi wannan magana, gashi ta tabbata. Ce kowa zai sha wahala.
Gashi kowa cikin wahala yake. Kowa cikin wahala yake. Yawwa. Ba masu jin daɗi sai su, sai muƙarrabansu, sai 'yan siyasan da suka sai da mu, suka ci kuɗinmu. Su ne kawai da aka gansu ɓulɓul, sai malamansu. Ko ba su ba ne? Hatu. Mu kuma kullum an bar mu da mata, wannan mace ta zo ta roƙe ka, ta ce yau ban ci ba ban sha ba. In an jima wata ma ta zo, in an jima wani ya zo, kai ka ɗauki naka ka bar shi kenan ka zauna. Ko ba kai ke faruwa ba? Yawwa. Ku yi hattara. Yawwa. Hattara. Shi Bahaushe da Bafilatani da ƙabilun Arewa ba sa ɗaukan darasi. Ba ma ɗaukan darasi. Kwaɗayi. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Kwaɗayi yake jawo mana duk waɗannan abubuwa. Yawwa, kwaɗayi zai ja mana. Yawwa. Duk yadda aka yi faɗakar da mutane, mutane suka ƙi, an yi hannunka mai sanda, an yi hannunka, ku yi hattara, ku yi hattara, kuka ce a'a. To gashi. Yawwa, gashi. Nan ba ina magana ma da wani mutum guda ba ne. In akwai, in Arewa ne ta yanke masa cibi, wallahi in kuka fahimci mugu ne, kar ku zaɓe shi. In kuka fahimci mugu ne, zai sa ƙasa cikin fitina, kar ku zaɓe shi. Ba magana a kai Bafilatani ne, kai Bahaushe ne, kai waye, kai a. Mu karanta tarihin mutum, mu karanta ainihin biography ɗinsa tukunna mu gani ya yake. Mu koyi darasi. Amma muka ce kowa ya taso za mu zaɓa, to mun ci gaba da shiga irin wannan halin da muke ciki kenan. Yawwa, mun ci gaba da shiga wannan halin. Dole mu zama masu hankali, masu tunani, masu sanin ya kamata. Ko dan ƴaƴa, ko dan jikokinmu da masu zuwa gaba, dole mu yi ƙoƙari mu tanada musu abu na kirki da su a kai. Amma yadda muke cikin nan, na faɗa, na sake na faɗa ce wallahi abin ba zai ɗore haka ba. Ba zai taɓa ɗore halin da ake cikin nan ba. A ce ma'aikacin gwamnati albashinsa ba zai saya masa rabin buhun masara ba. Rabin buhun masara 50,000. Ka ce wa za ta ɗore hakan nan? Ai akwai abin da ya fi zanga-zanga 'yan Najeriya da su yi. In akwai abin da ya fi. Don gwagwarmaya ne akan rayuwa yanzu, ba kan wani abu ba ne. Gwagwarmaya ake kan ya dan yin rayuwa da kai ka rayu. Ita ce ake kai. Ko ba gwagwarmaya ta rayuwa ba? A gwagwarmaya ta rayuwa kuma ba a saurara ma kowa. Ko kyanwa ka kai ta bango, za ta yiwo kanka. Saboda lokacin tana gwagwarmaya nan da ta nemi rayuwarta, mafita take nema. Za ta cakke ka idanu don ta samu mafita. To 'yan Najeriya suna neman mafita ne, kuma za su iya cakkan kowa. Wallahi ko wannan wutan, kun ji na yi rantsuwa, wallahi ko ta lafa za ta sake tashi.
In dai haka aka tafi ba canji, billahi allazi ba wahayi ake ma, na san za ta tashi. Ko ta lafa, a sa curfew, a sa curfew, a ce an danne, wala za ta tashi. Abin da zai hana tashi kawai shine canji. Dawo da subsidy. Naira mu a dawo mata daraja, a buɗe boda. Saudi Arabia duk kusan abin da suke ci buɗe boda suka yi. Boda suka buɗe. Komai ya shigo, albarka ta shigo. Amma mu nan aka ce a'a. Kun san Sunusi Lamido Sunusi? Billahi alladhi na ga bidiyon sai cikin wanda ya biyo shugaban ƙasa Buhari a rufe boda. Sunusi, na ga bidiyo ɗin an ɗora. Ya ba da shawara a rufe boda. Kaga shi ya ba da shawara subsidy, shi ya ba da shawara rufe boda. Duk wannan musibar Sunusi Lamido yana ciki. Yana ciki. Saboda haka 'yan Najeriya ba za su yafe maka ba. Ba za mu yafe maka ba. Lokacin da yake wannan, Buhari har ɗaga kai yake haka. Wallahi, wallahi ni na gani, ku koma bidiyon ku gani. Ka gani, in ce ka gani, har haka yake. Ya gamsu. Is okay, is satisfied. Ya gamsu da wanda Sunusi ya faɗa. Yanzu kuma ya yi gum. Yana gwagwarmayan neman mulki. Ya yi gum. Ya yi gum. Kaga yan ɗariƙo da ke nasu na, kaga shiru, suna goyon bayan sa ma suke. Duk musiban da ya saka ƙasar nan bisa shawararsa, duk da haka shi daidai yake. Ka san su yan ɗariƙun kana cikin su kai daidai kake. In kaga kai ba daidai baka cikin su. Yawwa, in baka cikin su kai ne jahili, kai ne azzalumi, kai ne dan ta'adda. In dai baka cikin yan ɗariƙun nan, to kai komai za su iya gaya maka, amma kana cikin su komai za su rufa maka. Ko ba ka ba ne? Amma gashi yanzu fitan da su muke ji. A bisa shawarar mai gidan nasu, khalifan nasu. A bisa shawarar khalifan nasu, da su muke ji. Duk kasuwar ɗaya ce, Central Market. Ɗan ɗariƙa ya shiga, ɗan Tijjani, ɗan Ƙadiriya ya shiga, ɗan Shi'a ya shiga, ɗan Izala ya shiga, ɗan wane ne, ɗan wane ne, ɗan wane, ɗan babu ma duk ya shiga. Duk kasuwa ɗaya ce. Babu wata kasuwa ta Tijjaniya ko ta Ƙadiriya. Balle ka ce za ka je ka samu masara mudu naira 100. Duk ɗaya. Ku ci gaba da goyon bayan maɓarnata, ku ci gaba da goyon saboda aƙidar ku ɗaya ko? Mun faɗa ku zage mu, ku ce mana jakuna. Alhali ku ne jakunan. In ana neman jakuna aka sami wadda kwakwalwarsu ba ta fahimta. Kwakwalwarsu ba ta fahimta. Mutum ya sa ku cikin fitina. Amma duk da kuna goyon bayansa saboda daƙiƙanci. Ba ku sanin masoyinku, ba ku sanin maƙiyinku. Ai iyaka daƙiƙanci, jakanci, ka kasa gane masoyinka da maƙiyinka. Iyakan jakanci kenan. Baka san masoyinka, baka san maƙiyinka ba. Baka san me manzon Allah ya zo da shi ba, baka san me wani ya zo da shi ba. Baka san me sunna, baka san me akasin sunna ba. Baka bambancewa kai. Kullu man habba wa dabba wa anta ma'ahu. Duk wanda ya tashi ya rarrafe kana tare da shi. Kuma ka ce kai mai hankali ne, har kana kiran wani jaki. In ana neman jakuna aka same ku an gama, sai a koma gida kawai. Allah ya sauwaka. Gwamnati. Saƙo. Ni na san gwamnatin ƙasar nan kamar likita take. Ta san cuta, ta san magani. In tana son ta warkar da wannan cuta a yau, za ta warkar. An shigo da waɗansu maɓarnata marasa tsoron Allah, na ji su. Ina jin wani minista ne ma ya san kansa, kun ji maganarsa. Maɓarnaci mai kare kujerarsa, mara tsoron Allah, cewa yake wai an riga an yi budget, budget da aka yi babu subsidy a ciki. To yanzu ya da a yi? Ga yadda za a yi. Ga yadda za a yi. Ga yadda za a yi. Ka san ana yin subsidiary menene budget? Supplementary abin budget? Supplementary budget. A yau shugaban ƙasa in ya ga dama zai supplementary budget. Kuma sun sha yi. Ba sun sha yi ba?
To shi subsidy me yasa ba da yi ba? Ko kuma irin ta malaman ne, ko ina da ruwa tana shiga, nan ne ba ta shiga saboda son zuciya? Yi mana irin ta malaman ne su ma, ko ina da isa supplementary abin budget, amma ku nan ba da yi ba ko saboda shi kuke so ko? To gwamnati ta san cuta, ta san magani, magani na hannunta. A ji a yi supplementary budget, a dawo da subsidy, man fetur ya koma ₦150 ko 200. Idan ya koma haka, duk kayan abinci da ɗauko mana ko daga Lagos ko Anambra ko ina ne zai zo cikin sauƙi. In zan je Kano so mai kaɗan zan sha, in zan je Lagos sayo mai kaɗan zan sha. Duk wani in niƙa ne aka sa ma ɗan injin niƙa kaɗan, mai kaɗan da a saka. Ko duk abin da ake da man fetur zai sauka. Amma in ba haka, duk abin da kuka aikin banza ne a ƙasar nan. Sai yasa ce in malamai ba su gaya muku wannan ba, to sun ƙarya suke. An san cutar. Kuma saƙo na biyu zuwa gare ku talakawa: manyan maƙiyanku a ƙasar nan gwamnoni ne. Ko kun sani ko ba ku sani ba, gwamnoninku ne maƙiyanku. Ga tambaya ɗaya da zan muku: duk wahalar nan da kuke ciki da subsidy ya jawo, kun ji wani single gwamna a Najeriya da ya fito ya ce a dawo da subsidy? Dala ku ba misali in akwai gwamna ɗaya tak cikin 36 ɗin nan, including Abuja, da ya fito ko minista Abuja ya ce muna kira ga shugaban ƙasa, talakawa mu sun shiga halin ƙaƙa na kayi, a dawo mana da subsidy. Kun ji? Babu. To su ne maƙiyanku. Duk abin da aka yi da yawunsu aka yi, saboda ana ninka musu, ana ninka musu grant da ake aikowa can, kuma ba a ganin abun a jihohinsu. Talaka ya ƙarshen duk abin da ake turo musu, ƙarshe talaka ya ƙare da yunwa, ya ƙare da kwana bai ci ba, ya wuni bai ci ba, da rashin tsaro, da rashin tsaro. Ana satan kuɗin mutane, ana cinikinsu kamar da ake cinikin daddawa a kasuwa, yadda ake sai da ƙosai ake sai da ɗan Najeriya a idon gwamnoninku, da wannan biliyoyi da ake turo musu. To gwamnoninku ne maƙiyanku, su ne. Yawwa. Su ne. Ai ya kamata gwamnoni, in gaskiya ne, su kaɗai su isar ma talaka faɗan nan, su ɗunguma je wajen shugaban ƙasa: ranka ya daɗe, Your Excellency, tura ta kai bango, talakawan da suka zaɓe mu suna kwana da yunwa, cututtuka ba magani, ba tsaro, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Subsidy nan ka dawo da shi. Amma ka ji ɗaya yayi magana? To haka gwamnoni su ne maƙiyanku. Yawwa. Zuwa gaban da ku yi zaɓe, ku san wa da ku zaɓa. Ni shawarar da nake ba ku, ɗan siyasan da in ya fito ma, in zai shiga ƙungiyar gwamnoni, kar ku zaɓe shi. Ku yi wajewa da shi, ba za ka shiga ƙungiyar gwamnoni ba, don ƙungiyar cutan talaka ne. Sai ka da za ka zama out a cikinsu daban, kana naka abin da talakawa suke so, ko za su zage ka, su zage ka, ka yi naka daban, ka zama daban a cikinsu, ba mai da ka shiga cikinsu ba. Ka ba tsaya kai mana aikin da muka zaɓe ka kawai, ba ruwanmu da su, ba su suka zaɓe ka ba, ba ruwanka da shiga ƙungiyarsu. Ƙungiyar gwamnoni mai tai mana? Gaya mana mai tai mana duna halin da ake ciki. Lokacin da talaka ya zo yake neman haƙƙinsa, curfew suke sakawa ma. An dake ka, an hana ka kuka, an dake ka, an hana ka kuka, an hana ka abinci, an hana ka ka nemo. Ko ba ka kai ba ne? Haka wannan sako ne zuwa gare ku, ku san mun sani ku ne maƙiyanmu. Yanzu ya rage naku kuma, ko ku gyara ko kuma ku ci gaba da haka. Ma ku talakawa duk ni na dago game da na zaga na zaga ya koma kan malamai, to na zaga na ka talaka, ku nake ɗora laifi, ku ke da haƙƙin ku. In mutumin kirki ya fito, ku ƙi shi. In mutumin kirki ya zo, ku ƙi zaɓen saboda bai da kuɗi. Ko kun fi son wanda ya ɗauro kuɗinsa daga Abuja da jakarsa ya zo ya ɗauka ya ba ku dare ɗaya. A yi muku alƙawura na ƙarya ba a cika ba, kuma shikenan kun zo kun jima ku ce za ku fito zanga-zanga. Laifin ku ne. Allah adali ne. Allah adali ne. Duk abin da muka hannun mu ya jawo mana. Zalika bima kasabat aidikum. Hannunmu ne, hannunmu. To gobe ma mu je mu sake sakawa. Allah dai baya barci. Wa in udtum udna, Allah ce in kuka koma da mu koma. Za mu sake azabtar da ku. Yawwa, mu sake azabtar da ku. Laifin talakan Najeriya ne, duk abin da yake faruwa shine. Yawwa. Tambaya ɗaya biyu. Wannan shine saƙon. Bismillah, a gurguje. Bismillah.
Najeriya.
Al'amarin Najeriya.